من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka haɗu a wannan mahaɗa a yau 25 ga wannan wata na Muharram ko? A shekara 1448. Sannan kuma ya dace da yau nawa kenan, yau 10 ko? 10 ga watan July 2026. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Yan uwa, mukan yi gabatarwa a ce yau kwanan wata kaza, wannan fa muna ƙirga lokutanmu ne. Wani malami ke cewa: "Tamurru binal ayyamu tatra wa innama nusaqu ila al-ajali wal aynu tanzuru, fala raji'un dhaka ash-shababu alladhi madha wala dha'ilu hadha al-mashibu muqaddar." Ma'ana lokaci tafiya yake. Kullum zaka ga ka kwanta sace jiya, jiya, gobe, jibi da sauransu. Kawai a takaice na ma'anan wannan abayatin, lokaci tafiya yake, yan uwa. Abin da ka yi jiya ba zai dawo ba, ya tafi kenan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da duniya lafiya. A yan uwa masu girma, wannan maudu'i cewa ƙarfafa matasa domin magance rashin aikin da rashin tsaro, wato ta'azizu shabab li muwajahatil bitala wa in'idam al-amn ko wa adam istiqrar al-amn, duk zai iya ɗauka. Kafin nan, yan uwa, akwai duk lokacin da aka haɗu haka, yana da kyau a san akan manufa, meye manufan. Babban manufa wanda musulmi ya kamata ya sani a rayuwarsa, irin wannan haɗuwa da muka yi, Allah ne ya halicce ka, ya baka dama ka zo. To akan me Allah subhanahu, me manufan da Allah ya halicce ka? Allah ya halicce ka, ya halicce ki, ya halicce ni don mu yi ibada, ba don wani abu ba. Don haka Allah ya faɗa: "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Ban halicci mutum da aljini ba sai don kawai su yi ibada. To shi kuma ibada, Shehul Islam Ibn Taymiyyah al-Harrani yake cewa ibada ismun jami'un li jami'i ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal af'al al-zahira wal batina. Ma'ana bauta suna ne wanda yake gamamme. Duk abin da Allah ya yarda da shi, to sunan shi ibada. Allah ya yarda da irin wannan zama, zama na muhadara, tattauna ilimi, a koyi addini, to Allah ya yarda da wannan zama. To shahid shine sai ki sa zuciya domin Allah ne kika zo, to za ki samu lada. In ba ka ba, Allah subhanahu wa ta'ala ba ruwan shi. Duk abin da yake zaki wanda Allah ya yarda a yi wannan abun, sunan shi ibada. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama ɗan adam mutum. Allah ya faɗa da kansa yake ce: "Laqad karramallahu", yani laqad karramallahu ta'ala bani adama. Allah ya tab laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri, har zuwa ƙarshe. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ya karrama, ya girmama ɗan adam, ya mutunta shi. To Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicce ka, ya kuma girmama ka, ya kuma me, ya mutunta ka, to wani sakamako ya kamata kai masa? Shine sakamako sai ka bauta masa, ka yi abin da Allah ɗin yake so. Me Allah yake so shine neman yardansa. Tunda ya ce: "Walaqad karramna bani adam", hakika mun girmama ɗan adam. Takrim da Allah ya wa ɗan adam, in Allah bai girmama ka ba, abin da za ka yi da shi, ya za ka yi da shi? Ba ka da ‘yancin ka ce dan me Allah ka min kaza. A ba ka da wannan hurumin. Sai dai ka bi umarninsa, abin da Allah ya yi, sai kuma ka karɓe shi, ka yarda da shi.
To saboda haka Allah kuma baka tuhume shi ba, sai baka me ya karrama ka ya kuma girmama ka. Sannan kuma Allah subhanahu ta'ala ya tattaro mu dukan mu mutane, ya wani baki, wani dogo, wani ja, wani fari, wani a wani ƙasa can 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 can, amma ya ce: "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum." Ma'ana wanda Allah maɗaukakin sarki, hikima da Allah ya wancan baki, wannan ja, wannan kaza, wannan yaren shi daban, hikiman shine wanda ya fi kowa a wurin Allah shine wa? Shine mai takawa, mai tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. To kun ga takawa ɗaya ne daga cikin mizani, mai iyar wanda zai iya nuna kusancinka da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan a cikin tamhid har wa yau ina daga cikin tarbiyya, ladabi na magabata. Idan ana karanta Alkur'ani shiru suke saboda girmama wannan Qur'ani. Wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan ana karanta Alkur'ani, Allah ya ba da doka, fastami'u lahu, istima' ala wazni istaf'ala ga malam Azauri. Ma'ana aji, ka saurari abin da aka faɗa ka amfana da shi, ba saurari ko ya shiga ya fita ba. Balagan da kenan shine ji abin da aka faɗa ka amfana da shi, ka kuma je ka isar. Wannan shine sirrin. Sau haka Allah ya ce saurara, ji na fahimta, shiru, za ku samu rahama. Don Allah, maganan Allah tahqiqi ne, ba taraji ba ne. Tabbas kan za ku samu me? Za ku samu rahama ga Allah subhanahu wa. To yan uwa, wannan shimfiɗa ne. Muna babi ne majal da ake magana akan matasa. Alhamdulillah, malami na ɗazu a takdim da ya yi ya mana bayanin waye matashi, ba sai na yi takrir ba. Kawai matashi wani zango ne na ƙarfi wanda yana jin ƙarfi, yana jin shi yes wani abu ne yanzu nan. Shi yasa malam Sheikh Yusuf Qardawi yake cewa: fa inna shababa huwa marhalatul quwwati bayna dha'fayn, dha'f at-tufula wa dha'f ash-shaykhuha. Ma'ana wani zango ne, wani marhala ce ta ƙarfi biyu, tasowanka daga jarintanka, yarontanka, zuwa kuma ƙarfinka. To kaga wannan kafin ka gangara tsufantakanka da tijantakanka, to in between, abin da ke tsaka-tsakan, to wannan shine ƙarfin nan na matashi, wanda an fi samun barazana da yawa, barazana da yawa, wanda ku kun yadda da haka. Ɗazo ta ‘yar uwa take tambaya, ta ce galibi ɗan shekara an ta samun wargi shekara 15 ko 16, 17, amma to kaga wannan lokacin, to lokacin barazana kenan. Ƙarfi, kana jin za ka iya yin komi, kowa maka magana a gida ka rena shi, babu wanda ya isa. To wannan marhalan ba abun wasa ba ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo su annaba a irin wannan yanayi, amma kun ga tirka tirka da aka samu saboda su annabawa ne na Allah subhanahu wa ta'ala. To haka wannan malami Yusuf Qardawi yake faɗa, kuma yana dacewa ishara da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a can cikin suratul Rum: Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Allah ne madaukakin sarki ya halicce ku daga ainihin min dha'fin, rauni. Kowa ya san asalin farkon halitta, baya bukatan bayani, rauni ne. Summa ja'ala, ataf da summa akwai tarahi, ma'ana ɗan jinkirin wani lokaci. Rayuwan da kai a ɗan jarintan da rashin ƙarfin da raunin, sai Allah subhanahu ta'ala ya zo ya sanya mai bayan nan sai ya kawo ƙarfi. To kaga wannan ƙarfin shine matashi, lokacin barazana kenan. Summa ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba. Bayan wannan kuma, wannan raunin ƙarfin, sai aka sake koma da kai. Ya salam, ka fara bye bye da ina kenan? Da duniya. Kabari ya fara cewa muna jiranka. Allahu akbar. To kaga wannan tsakani sai Allah ya ce ya khluqu ma yasha wa huwal alimul qadir. Bayan rauni, ƙarfi, rauni, sai kuma ya shaiba, furfura kenan.
Wanda shi ma yana da majal a cikin addini. Za mu roƙi malam nan gaba ya mana magana akan babin furfura, saboda mata matasa, kar mai gidanki ya furfura ki ce tsinki. Saba ma Allah ne, saba ma Annabi Muhammad ne. Malam zai yi magana, ko da yake malam ya yi magana ɗazu, ya ce ya yi wa mu balaga aka koya mana su malam da malam ya wannan, mun san inda malam ya faɗa. Na'am, saboda haka matashi wannan zango ne na ƙarfi. Sannan kuma a nuna maka matashi zango ne na barazana. Hadisi ya tabbata, Al'imam Tirmizi yana rawaito hadisi, hadisin wannan sahabi dan Mas'ud, banda na Abu Barzat al-Aslami, da ya ce: la tazulu qadama abdin ko ibn adama yawm al-qiyamati hatta yus'ala an khamsin inda rabbihi an khamsin. Bawa ba zai gushe ba da kafafunsa a gaban Allah, za a tambaye shi tambaya na tuhuma, za a prosecuting, za a interrogating nashi tambaya, kana ana tambayanka, ana dukanka, abinda za a maka a gaban Allah kenan. Ka saki Allah ba, kar ka ji tsoron Allah. Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana ne yana jiranka. To daga ciki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ayin an shababihi fi ma afla. Da a tambaye shi ƙuruciyanki, za a tambaye ki. Kin ga tambayan da 'yar uwa ta yi, problems da ake samu a wannan yanayin, to za a tambaye ki, za ki yi bayani me yasa kika yi kaza, kin yi zagi, kin je disco, kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, ka yi kaza. Za ka yi bayani a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ana nuna maka cewa Allah baya sakaci. Duk abin da kai a kowane littafi na nan mai kiyayewa, kuma yana recording duk abin da kake kai. Saboda haka ba a son wargi da ainihin lokaci akan irin wannan. Sannan mu je abu na gaba, ahammiyatu shabab fi bina'il mujtama, muhimmancin matasa wajen gina al'umma. Me za a ɗauka? Wani irin misalai za mu samu? Kuma wani darasi za mu ɗauka? A domin su matasa, 'yan uwa, su ne imadul umma, ginshiki ta al'umma, wa uddataha, su ne jagora na tafiyan al'umma. Idza salaha shabab salahat al'umma. Idan matasa suka gyaru, al'umma gaba ɗaya ta gyaru. Amma in suka lalace, al'umma sun lalace. Iyazan billahi ya subhanallah, ya salam. Musulunci ya ba da kula. Malam a karatun shi na safe ya zakara mana waɗansu zaratan matasa wanda Alkur'ani mai girma ya ambata don a ɗau izina. Dama shi Ƙur'ani, afala ya tadabbaruna alƙur'an, ba za ku yi tadabbari da Alkur'ani ba? Walau kana min indi ghairillah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Al-imam Shafi yake cewa duk littafin da aka rubuta ba a samu kuskure ba, littafin bata cika ba. Qur'ani kadai Allah ya shaida, kuma dole sai an samu, in ba Qur'anin ba. An gane? To saboda haka ana karanta Alkur'ani don a ɗau izina, a ɗau wa'azi, a amfana da shi. Allah ya ce: innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Akwai su zaratan matasa da suka ƙi yarda da al'ada, kafirci, bid'a, suka ce Allah za su bi, za su yi wa Allah da'a. Suka kalli cewa a gaban Allah, in ɗan bid'a ya zo gaban Allah, ɗan Abbas ya ce zai tashi da baƙin fiska. Allah subhanahu wa ta'ala ma ce ba zai kalli ɗan bid'a ba lahira. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Da yau malaman tafsir suka ce wannan qalbin salim, kaga babu shirka, babu kafirci, babu bid'a, babu al'ada, babu zagin mutane a baya. Musamman mata, kaga suna da gulma ko? Da ita kanta gulma matsala ce. To wayannan matasa sun bi Allah, Allah sai kawo labarinsu a cikin Alkur'ani. Ku je Suratul Kahf ku ga tafsirinsu da yanda Allah ya nuna shi Allah ne, la ilaha illallah. Ka kwanta shekaru ba adadi, amma ba abin da ya maka, ka tashi. A shi yasa kiyama gaskiya ne.
Ba kina bacci ki tashi ba, to haka za ki tashi kawai kin tafi kenan. Magana ya ƙare, sai a gyara. Wayannan matasa sun gabatar da aƙida akan duniya, bin Allah, suka dawwama wurin ambaton Allah. Saboda haka matasa, wannan yana gwada mana cewa idan matasa suka yi riko da imani, zai iya kasancewa sababi na ci gaban al'umma da gyaran me, da gyaran zamantakewa na al'umma. Sannan a misali na gaba dangane da zaratan matasa da suka bi Allah, ga Nabiyullah Yusuf alaihi salam. Annabin Allah Yusuf matashi ne, mutumin da Allah ya ba shi kyau, sai da dukkansa bincike ya nuna cewa bai kai Annabi Muhammad ba, haka ne ko? Bai kai manzon Allah ba sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Annabin Allah Annabi Yusuf ya samu jarrabawa da wata mata. Wacce nan matan ta tutsi shi za ta yi mai abin da bai kamata ba. Shi kenan mai ya faru? Sai ce ma'azallah. Wannan kalma ma'azallah yana neman agajin Allah subhanahu wa ta'ala dangane da me Allah ya kawo masa kariya. Kaga matashi bai bi son ransa ba, amma ya kai dan uwa, ka tambayi kanka, kai da wata mace bata bi ka ba, kai fa kake binta, kai kake kiranta a waya. Ke da wani bai bi ki ba, ke kike bin shi, ke kike kiran shi a waya. Annabin Allah Annabi Yusuf ya nemi kariyan Allah, ya ce ma'azallah. Sannan kuma har wa yau ga annabin Allah Ibrahim alaihi salam. Annabin Allah Ibrahim, mahaifinsa, kamar yadda Qur'ani ba mu labari, yana bautan gumaka. Bautan gumaka suke yi, amma shi sai baranta ya ce baya yi. Za a je taron idi ta bid'a, idi ta kafirci, idi ta shirka. Annabin Allah Ibrahim ya ce bai da lafiya, zai koma gida. Ashe ya san abin da zai je yi. Biki aka shirya, aka zuba abinci, ana neman albarka a wurin gumaka. Annabin Allah Ibrahim ya dawo ya ruguza wannan gumakan. Bayan iyayen sun dawo, ya kakkarya gumakan kaf, yana ɗan matashi. Sai rataye wannan gatarin a wuyan babban gunki. To bayan sun dawo sai suka ce man fa'ala hadha bi alihatina, man fa'ala hadha bi alihatina, wa ya aikata wannan aika aika da gumakanmu? Lalle wannan azzalumi ne. To akwai makota, me suke cewa? Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Mun ji wani matashi, fatan matashi, kaga mai ƙarfi a jika, ba a ji shi a wurin bal ba, ba a ji shi a wurin kallon fina-finai ba, ba a ji shi a wurin tsiya ba da sauransu. A'a, ya zo yana ba da ƙoƙari wajen wani guduma zai ba mu addini. Sai suka ce mun ji wani matashi da ake kiran shi Ibrahim. Mahaifinsa ya kira sa, a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Kai ka aikata wannan aika aika da gumakanmu? Ya ce shi ba shi ba ne. Ce fas'aluhum in kanu yantiqun. Ku tambaye su mana, ƙalubale kenan. Ku tambaye su in dai suna magana. Idan gumakan suna magana, ku tambaye su. To ya za a yi gumaka ya yi magana? A nan sun faɗi warwar. Annabin Allah matashi ne ya ba da nashi guduma, kamar yadda Annabi Yusuf ya ba da a can. Sannan mu je har wa yau, annabin Allah Ibrahim ya samu ɗa, ya ta roƙon Allah, Allah ya bashi ɗa. Sai Allah ya bashi ɗa Ismail. Allah ya ce fa basharnahu bi gulamin halim. Muka masa bishara da ɗa mai daraja, mai kima, mai jumriya da duk abin da zai iya zuwa masa. To annabi Allah Ibrahim sai kwanta bacci, sai ya mafalki Allah ya ce ga ɗan nan naka ga yanka shi. Yayi ɗaya, yayi biyu, yayi uku. To kuma mafalkin annabawa gaskiya ne. Ismail ya kai matashi. Allah ya ce falamma balaga ma'ahu sa'aya qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur madha tara qala ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Allahu akbar. Ismail, Allah ya ce balaga ma'ahu sa'aya. Kalli larabcin, ba fa wai sun girma tare ba ne, a'a, ya kai ƙarfi.
Ƙarfin da yanzu uba zai iya gadara da wa, zai iya gadara da ɗansa. Sai Allah ya ce yanka shi. Kai ya za ka yi? Za ka yanka ɗanka wannan lokacin? Yana fa matashi, Allah ya ce yanka shi. Da ya kira shi ya ce, kai ɗana, na yi mafalki, Allah ya ce yanka ka. To me zai faru? Ya ce ai ba wani abu. To me kake jira? Ya abati if'al ma tu'mar, ya abin da Allah ya baka umarni mana, satajiduni insha Allah min sabirin, saka sami ni mai haƙuri. Yana matashi fa ya miƙa wuya ga Allah subhanahu wata'ala. Sannan kuma har wa yau, a cikin muhimmancin matasa da tasirantuwan da suke da shi a gaban Allah, hadisi tabbatacce wanda yake cikin Bukhari, ke cikin Muslim, Malam ya ambata a ƙarshen safe, wanda Annabi Muhammad yake cewa sab'atun yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhillu. Sai ce wa shabun nasha'a fi ibadatillah, matashi mai ƙuruciya. Classes, categories bakwai na wasu jama'a Allah zai ije su a ƙarƙashin inuwa ranar gobe kiyama. Akwai matashi da ya rayu wurin bin Allah. Me kake yi? Zikiri. Ka fito na masallaci, za ka yi na makaranta, za yi musabaka haddan Alkur'ani, kullum aikin kenan. To Allah subhanahu ta'ala, manzon Allah yake cewa Allah zai sanya shi a ƙarƙashin inuwa. Sannan kuma 'yan uwa, matasa su ne tharwatul umam, jari ta al'umma. Matasa jari ne ta al'umma, jari na tabbas, ba jari irin ta man fetur, a'a, zinari, gwalagwalai, dukiya, a'a, ko tara kuɗi, na tabbas. Domin jarin da aka samu na matasa mutanen kirki, to suna jawo arziki a cikin al'umma. Amma idan aka yi sakaci, aka waye gari matasa ba su da ilimi, ba aikin yi, ba a san ina suka fuskanta ba, to akwai barazana da zai dinga dinkaro al'umma. Akwai barazana sosai, ba na wasa ba, musamman a irin wannan lokaci da muke rayuwa, wanda akwai tahaddiyat, ƙalubale barkate sosai sosai. Daga ciki ƙalubalen da muke fuskanta akwai albitala, wanda yake shine kaman rashin aiki. Mutum ya zauna, matashi na ganin ba wani aikin da zai shi, ya gama, na gama digiri, yes, I'm a graduate, I have master's degree, I have PhD, har yanzu ba aiki. Sai ka ga kullum imani, sai ga mutum ya zauna wai zagi wani, wannan shugaba ne killa ko gona ko ba aikin yi, ba kaza. Ah, ba ka da gabbai, ba ka da hannu a jikinka, ka ce ba aikin yi? Je bakin kasuwa ka sare kai, je daji ka yanke itace, ka je kasuwa ka gani ko ba za a saya ba. Gobe za ga kana da kuɗi, gobe za ga kana da kuɗi. Shi yasa irin wannan kasalan da sakacin ake kirkiro hadisai maudu'ai ake jinginawa, ko kuma mutane suna rige-rige. Ko wanda yake cikin talauci ƙara aure, sai ga mutum da mata ɗaya sai ƙara, bisa ba sai ƙara uku, ƙara huɗu. To ko wallahi talauci ya dinga bin ka kenan, don bai da alaƙa da arziki. Inda za ka yi domin Allah ne, to wannan babin daban. Amma in dan cewa dan wannan ne, to za a samu matsala. Saboda haka akwai nau'i ta rashin aiki ne, wanda ƙalubale da yake fuskantar matasa, kuma suka yarda su ba za su ta su yi aikin ba. Akwai talauci da mutum ke kirkira ya samu kansa saboda sakaci. Akwai mu'amala irin ta shaye-shaye, sannan kuma akwai irin ta'addanci da irin harkar irin Yahoo da ake yanzu nan. Sai ga mutum da laptop, ka ce yana PhD na wurin Prof Abdullahi Adamu, safe, rana, yamma, wala Yahoo ke. Duk inda akwai wuta to zai je zauna wurin. Duk inda akwai wuta zai je zauna nan. Kaga kasala ne, sakaci ne. Za a samu wannan kurakuran da kuma harkan zubar da jini, duk za ka ga ana samu saboda ƙalubale da yake cikin abubuwan da ya addabi al'umma. Yan uwa masu girma, matasanmu a yau ya kamata su sani gobe fa su ne fa waɗanda suke jagorori. Idan suka kyautata, suka nemi ilimi, suka yi aiki, to alhamdulillah. In kuma suka watsar, suka zamanto babu abin da suka sa a gaba sai kasala, to akwai damuwa. Sannan abu na gaba sai abin da ya shafi zaman kashe wando, zaman rashin aikin yi.
Rashin security kenan. Kai ka kirkiro ma kanka. Shi abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya faɗa: "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kathiran la'allakum tuflihuna." Sallah da Allah ya dora maka, in ka kammala, to ka fita ga ƙasa nan na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ka je ka yi buge-buge na halas, ka je ka nemi tuwo. Kar ka zauna ka ce ai akwai noma ko babu. Je ka yi kafto a biya ka. Akwai kasuwanci, akwai sana'a, akwai irin kayan sana'a na hannu. Duk wayannan ababa ne masu albarka. Je ka ɗan ƙulla pure water, je shago a baka pure water leda ɗaya. Ban san ko nawa ake sayarwa nan ba, mu da keɓe 500 da 400. Haka ne ko? La ilaha illallah. Astamir. Na'am.
Sai magana kan lokaci ɗan rage.
Na'am.
Sai magana za a ɗan rage lokacin.
Okay.
Saboda haka da minti 30 insha Allah kan. Ci gaba kawai.
Na'am. Saboda haka je ka samu ruwa, ka ɗauki ruwa a leda 500 ne, ƙulla ka je ka sayar naira 50 50 ko 2 50. Insha Allah Ta'ala, in kai domin Allah, to Allah Subhanahu wa Ta'ala zai sanya albarka. Amma ka ce kai ba za ka je ba, kana jin kunya, to hakan da za a samu problem kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗa cikin hadisi, hadisin da ya zo a cikin Sahih Buhari, hadisin sahabi Abu Huraira, manzon Allah ya ce ɗayanku ya tashi ya je ya ɗauki igiya, ya je daji ya saro itace, ya ɗaura, ya sa a bayansa, ya je da shi ina, ya je ya sayar, a maimakon ya zaman banza haka. Domin duk za ga annabawan Allah Subhanahu wa Ta'ala suna da sana'ar da suke, ba sa zaman kawai haka. Domin shi rashin sana'a yana daga cikin abin da yake haifar da rashin tsaro a cikin ƙasa, kuma ya haifar da fitintinu iri-iri. Kaga mutum ya zauna tunani ya zai je ya shiga gidan wani, ya je ya sha wani abu da sauransu. Da yana daga cikin sababi na rashin abin da rashin aikin yake tasarwa, akwai rauni na samun ma ci gaba a ƙasa, har raunin ilimi babu. Ba ka da aikin yi kuma ka ƙi ka je ka yin, to za a samu wannan matsala. Ka zauna ga kasala. Kuma a riƙa dagewa ana haɗa da addu'a. Manzon Allah yana haɗa da addu'a. Za ka ji annabi na cewa, "Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasali." Ya Allah, ina roƙonka ka kare ni daga sharrin gajiyawa. Kenan ya ga manzon Allah namijin gaske ne. Allah ya baka ƙarfin jiki, to bai kamata ka sa wasa ba. Sannan zaman rashin aikin yi yana haifar da tunani barkatete. Kaga mutum ya ce shi fa in ba aikin gwamnati ba shi ba zai ba. To ka buɗe ma kanka ƙofa, ƙofar fitina, ka buɗe ma kanka ƙofar damuwa. Kaga mutum ya zauna ta wasu tunani, ina a ce ya ga wani mai kuɗi ya ce ina a ce shi ne. To me zai faru next? Sata, shigan gidan mutane, jin takaicin al'umma, tunanin ta'addanci. Daga nan ne za ga mutum ya je ya sha ƙwaya. To kuma kan ta fara samun damuwa kenan. Zarar mutum ya fara shan ƙwaya, kan ya fara samun damuwa kenan. Malai na kawo mana misali ɗazu da safe, abubuwa da yawa da yake faruwa. Wallahi wani ya taɓa shan ƙwaya, ya zo zai shige, akuya ne ya gani, fararen akuyan nan, sai ya tsuguna ya sannu kawu. Dama inda suke iyayen suke zama na bakin zaure haka. To kan babu. To rashin sana'a, rashin aiki yana haifar da wannan bala'i. Tunanin ire-iren wa'annan abun yana zuwa nan da nan, za ga mutum ya shafi abun nan. To shi ya za ka magance rashin aikin nan? Shi za ka zauna ne kawai haka? To na farko, ka zama mai takawa, ka roƙi Allah, ka nemi ilimi, ilimi na kirki, ka sa a gaba wurin koyon karatu. Sannan ka shiga koyon sana'a, sana'a ta hannu, bil jiddi wal ijtihad, da gaske kai ta yi, ka kuma nisanci mai kasala. Domin Qur'ani yake cewa, "Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum." Ku yi aiki, Allah kuma zai sanya albarka a ciki. To sannan kuma sai abin da ya shafi ɓangare ta Samun security a kan ƙasa, aminci. A lokacin da matasa suka yi sakaci, ba za su yi aikin yi ba sai irin abin da suke so, to a lokacin da suka buɗe ma kansu ƙofa ta mai samun rashin natsuwa da aminci a ƙasa. Saboda haka a dage, a daure, a nace, kar ya zamanto an yi sakaci. Sannan kuma mutum ya yi ƙoƙari, domin al'amnu ni'imatun azima. Security, aminci, ni'ima ce wanda yake babba, wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya haɗa shi da me? Da arrizq. Allah ya ce: "Allazi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf." Allah ya bayyana mana ni'ima ta abinci da kuma ni'ima ta security, wanda idan babu security, to abinci fa a ƙasa fa ya gagara, babu kenan. Yau aka ce ana tashin tashi, kuma rashin aikin yi, kin yadda mutum ya ce zai je ya koyi aikin. Inda za ka zamanto yau ba digiri ba, ka yi PhD, ba aiki, kar ka yi girman kai, je ka samu wani abu. Kai ko gyaɗa ne ka riƙa ɗauka, ka je ka sayar naira 10 10. Idan ka dawo a cire naka haƙƙin a baka, wallahi za ga kana samun natsuwa, baka da problem. Ba za ka je ka shiga gidan wani ba, ba za ka je ka yi tara hanya ba, ba za ka je ka yi kaza ba, za ka je ka yi kaza ba. Sannan kuma a samu natsuwa, a nemi kusancin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kusancin Allah Subhanahu wa Ta'ala yana sa a samu natsuwa kuma a samu aminci, domin haka Allah ya faɗa: "Walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard." Inda a ce ahlul qura za su imani da Allah, su yi takawa, su bi Allah, su kusanci Allah Subhanahu wa Ta'ala, to Allah Madaukakin Sarki zai ba su aminci. Security da muke maganan nan, galibi matsalolin da yake faruwa, mu muke sanya kanmu a ciki. Misali, ka ƙi yin aiki, baka samu na gwamnati, mun ji ka je kasuwa, ka je ba baro a unguwanku, ka je ka tura baro mana. Akwai irin baro pusher ɗin nan da ka sa, in ka tura baro, nawa za ka samu daga safe zuwa yamma? Tsakani da Allah, wa zai zo ya ce ka ɗauka mishi kuɗi? Ka ƙi kulla pure water, ka ƙi tafiya shagon mai shayi ka zauna, kin ƙi a gida ki nemi agajin mai gidanki, killa ku samu fahimta da juna, a riƙa baki wani abu kina ɗan abun nan. A'a, kawai kwali kike kallo kullum, kwali kake kallo. To kwalin zai baka wani abu ne? To shedan zai fara shigowa maka, tunanin wani abu, hasada zai fara zuwa. Kaga hasada ya fara dinkaranka, to babu security kenan. Komi za ka iya yi in hasada ya fara binka. Wani ya sa sabon riga, wani ya sai sabon mota, za ka fara jin zafi a zuciyanka, za ki fara jin zafi a zuciyanki. Shi yasa duk wani wanda ka gan shi ke cikin ni'ima, je ka tambaye shi, ya taɓa yin haƙuri a rayuwarsa, ya yi haƙuri kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kau masa mafita. Saboda haka takawa sababi ne na samun albarka da kuma samun security a rayuwa. Sannan kuma abin da ke ruguza samun security har wa yau, akwai da'afu tarbiyya, raunin tarbiyya. Da zarar matasa sun samu raunin wajen tarbiyya, to za a waye gari za su fara shiga haɗuwa da miyagun mai abokanai, za su fara haɗuwa da miyagun abokanai. Sannan rashin sana'a da talauci, mugayen abokanai. Manzo Allah yake faɗa a hadisi, yake cewa misalin majalisi na kirki da majalisi na banza ba ɗaya ba ne. Na kirki sai kwatanta da turare. Kaga in ka zauna irin da mai turare yake, ai kamshi za ka riƙa ji. To saƙon shine wannan kamshin. To haka in kai abokanai da mutanen kirki, to za ka samu ni'ima, za ka zama mutumin kirki. Sannan hakan ka je ka zauna da masu hura wuta, masu ƙarni, za ka yi ƙarni. To haka in ka zauna da miyagun mutane, haka za ka tasirantu da wannan ɗin. Domin me? Ɗan adam ya ta'assar biman yusahibahu.
Khairan am sharran. Mutum na tasirantuwa da wanda yake mu'amala da shi, alheri ko sharri. Sannan miyagun ƙwayoyi shi ma yana daga cikin abin da yake ruguza security a kan ƙasa. Duk wani abin da zai iya kawo matsala na ƙwaya ka sha, to za ka ga kaji kayi wani abu na barna, kuma zai haifar maka da matsaloli da dama a samu mai. Domin daga cikin tasirin rashin zaman lafiya ko rashin samun aminci a ƙasa, akwai illolin da take haifarwa. Kaga irin su abin da ya shafi zudda jini, da abin da ya shafi tsayuwan ilimi, da abin da ya shafi hada-hada na harkan jari da wasu ke zuwa zuba a ƙasan ku, ba za su zo ba. In ƙasa babu security, ya nuna babu arziki kenan. Babu wani zai zo ya sa dukiyarsa lalata masa, ba zai yiwu ba ne. Haka rashin mai, ashe kenan akwai contribution da matasa su iya bayarwa, shine su tsayu su gyara tunaninsu. Idan suka gyara tunaninsu, Allah ba ku ƙarfi da tije suna na ɗaki suna jiran ku taimake su. To ƙarfin nan ku yi amfani da shi, amma da za a tambaye ka a kan wannan ƙarfin. To saboda haka mu gyara. Lokaci yayi? Ya salam. Saboda haka za a sami wargajewan tattalin arziki. Da zaran an zauna ba a yin aiki, to za a samu mai wargajewan zaman tattalin arziki. Sannan kuma hatta ma family ɗinka ba za su haɗu ba, san ba za su haɗu ba, su ma zai wargaje. Sannan za a samu intisharil khawf, yaɗuwan fitintunu da tsoro ta kowane ɓangare. To saboda haka akwai dauru shabab wajen ta'azizul am. Bayan su kuma hatta ma ulama, malamai, su ma suna da role da za su iya play. Matasa su yi aiki, malamai magada annabawa su yi wa'azi, environment ɗinku, angwanninku su zama mutanen kirki, su riƙa zama da mutane suna ba su shawarwari. Gwamnati su kirkiro hanya na sana'a inda za a iya samu. Daga ƙarshe kuma a dukufa da me? Da yin addu'a. Shine babba wajen agaji ga rayuwan kowane ɗan adam. In kai sakaci baka addu'a, to za ka samu matsala. Allah zai ƙi ka, rayuwanka ba zai kyau ba. Ko magance rayuwar nan, kullum ka tashi daga safe, ka gama sallar asuba, ka yi azkar. Rana na goshin faɗuwa, bayan la'asar ka sake azkar. Rayuwanka ya zama haka. Za ka ga akwai wanda Annabi Muhammad yake cewa in kai kaza Allah zai ma kaza, in kai kaza kar kai wasa da wannan. To saboda haka matasa, ku ne jagorori gobe. Allah Subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada. Wanda muka kuskure kuma, wannan ajizanci ne a matsayin ɗalibi ƙarami. Allah Subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.